Tambayar su a nan shine, mutum ne yana da mata guda uku. Lokacin da yake da mata guda uku, sai ya zama duk wace ranar kwananta ne. Idan gari ya waye ya fito daga ɗakinta, so yakan zuwa ya shiga ɗakin sauran matan. Yana zuwa ya tsaya ya kai minti 30 30, a sannan sai kuma ya fita daga nan sai ya wuce. Haka tambayar take?
Na'am.
To a nan idan dan zuwa ya duba yanayinsu, a Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha ta rawaitar da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a Nana Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a yaqufu alaina jami'an hatta yantahi ila allati yabitu indaha a fayamkusu indaha. Sai dai ta ce fayyadunu, a cikin hadisin ta ce fayyadunu wa min kulli imra'atin min ghairi masisi. A Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance dukka wannan mata nasa guda tara, Annabi yana shiga ɗakunan su, ya je gun wannan, ya je gun wannan, ya je gun wannan. Nana Aisha ta ce Annabi zai je gurin kowace mace, har jikinta zai iya zuwa kusa da ita, zai je kusa da ita, shine fa yadda ruwa min kulli imra'ati, zai je kusan kowace mace. Ta ce amma min gairi masisi, irin shafayya ta aure kuma ba zai aikata ba. Ya san halinsu, ya binciki yanayinsu, in lafiya suka kwana, in duda musu sun gaya masa. Ta ce to shikenan, Annabi sai kuma ya fita ya sake tafiya can, ya fita ya sake tafiya can. Ta ce hatta yantahi ila allati huwa yawmiha fa yabitu indaha. Ta ce har sai ya isa gurin wanda ranar kwananta ne, sai kuma Annabi ya tsaya ya kwana a wurinta. To idan mun lura a nan, idan har da yake zuwa gun matan yayi wannan minti 30 30 din, yana zuwa ne kawai ya tambaya yaya suka kwana, ko sun tashi da matsala, ko ya me suke da buƙata. Kun ga ai wannan dama bai kyauti ya tura wakili ba, shine wakilin kayansa a nan gurin. Saboda in ka tura waccan matar, idan tsakaninsu ba shiri, in sun ce suna da buƙatar kaza, za ta iya munafurci ta gaya maka, kuma haka ba ne. Kai ne ya kamata kai ka aje su. To ba laifi ka shiga gurin kowace, ka je ka tambayi duk abin da ya kamata ka tambaya, in dai har ba za ka yi wasa da ita wannan matar da ka je ɗakinta ba, ba wani mu'amala da za ka yi da ita ta aure, to wannan ba ka da laifi, ba ka da matsalar komai a wurin Allah. Don haka shi wanda ya ce yana yin haka, sai ya ji tsoron Allah, ya zama in ya je abin da ya san ya kai shi ya yi iya abin da ya kai shi ya fita. Kar ya ci a wannan ai ita na fi so, to in ya zo.